بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
A wurin shi uwan littattafai shine abin da a hannu ne wanda bai canzuwa, master list din. Yadda zaka gane misalin haka, mala'ika Jibril ya ga wani mutum ga ƙoƙarin hasken ibada ta da ya kai duniya, amma nemi yana son ta ziyartai. Aka ce to ga suna ga adres, adres ɗi ne, ka je ka kalla ka gani Lauhil Mahfuz. To wannan aka ba shi ya ta ya rega, sai duba cikin aljanna duka, sai bai ga suna wannan mutum ba. Ya je duba gehen da aka yi suna yan wuta, shi mala'ika Jibril sai ga suna wannan mutum, adres ɗin da an ka baya suna ne da kaza ne da rayuwa ta da minana. Sai dawo ya ce na ga suna nai, amma kuma na ga yana cikin yan wuta, amma Ubangiji kai min izini in ta in ziyarta. Aka ba shi dama. To da ya zo iska wannan mutum inda yake yana ibada nan duniya, ya ce kamin in taho wurinka na nemi izini wurin Allah, ya ce in ta yi Lauhul Mahfuz in je in gani sunanka. Na je duka na duba cikin aljanna ban ga sunanka ba, amma na duba cikin yan wuta kuma na ga sunanka. Ya ce alhamdulillah. Ya ce in ce ga inda na ga sunanka kuma ka ce alhamdulillah. Ya ce ƙwarai alhamdulillah, ni na gode mu Allah da inda ya ga ya dace da ni kuma ya zaɓa mini, kuma babu zalunci ga Allah, duk abin da ya yi adalci ne daidai na. To wannan mutum yana sake dawowa wurin Allah ya gaya mai shi mala'ika Jibril cewa ya te wurin wannan mutum ya ga suna ne yana cikin yan wuta, kuma ya faɗa mai, amma ga kalmar da ya faɗi. Allah ce ka sake komawa. Ko da ya koma kuma an goge sunan cikin yan wuta, an sake mai su a cikin aljanna. Wato qad tahawwala ismuhu, an canza suna ne min al-ashqiya, marasa arziki, ila su'ada, zuwa masu arzikin lahira, yan aljanna. To shi kaga wannan abin da an rubuce na, amma abin da a can wajen Allah dan aljanna ne. Amma da zaka rega wurin ga, to za ga suna ne cikin yan wuta kamar da mala'ikin gaggani, amma ainihin suna ne inda yake to yana cikin yan aljanna. To shi na Allah na tabbatarwa, yana shahiwa, yana tabbatarwa a wurin shi ne Ummul kitab. Ummul kitab yake, ka riƙe Ummul kitab, ka riƙe Ummul qura, ka riƙe Ummul mu'minina. Akwai guda na huɗu din sunan manta. To wannan ummu ummu din da ka riƙe su shikenan ka samu abin da ake so. Baka cikin waɗanda ka suka ga ummu ga Ummul mu'minin Aisha, ita ce Ummul mu'minin. Baka cikin waɗanda ka suka ga Ummul kitab, Fatihatul kitab, ita an sura kaɗai wadda ta sauka sau biyu, ta sauka Makka ta kuma sauka Madina. Baka cikin wanda ka suka ga Ummul qura, cewa lallai wannan gari na Makka gari ne wanda a capital ɗin duniya inda yake ko ina. Duka wa'annan ummu ummu ka riƙe su. To shine wannan. Saboda haka ya ce huwa allazi khalaqa samawati.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah maɗaukin sarki ya ce yana ta'arifin ƙaddamar da kai ne, ba a ganin Allah, amma dai kuma ana ganin aiki ne wanda zai sa a san shi. To ayyukan na yaka zanawa ga mutane muminai su ƙara tabbatarwa cewa akwai Allah. Wa huwa allazi, shine sarki wannan sarkin sarakuna wanda dake da gwanintar da ba a koyo ne.
Khalaqa samawati wal arda, wanda ya kaga sammai bakwai, ya kaga ƙasai guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanuka guda shidda. Ya fara na ranar Lahadi kuma ya ƙarasa ranar Juma'a, ba a ambaci Asabar ba. To saboda haka Yahudawa suka cewa ranar Asabar ya hutu, su ma sun ba da hutu. Amma ai da ma mai yin aiki shi ka huta, Allah ba aiki yayi ba, balantana ya gaji kamar irin yadda halitta ka gajiya. A'a, Allah shi yana ce ma abu zamo ya zamo, kai ne kake yin wahala. In za ka yi babban mota sai ta bambanta wajen yin ƙaramin mota, saboda tana da girma, tana da ayyuka hiye da ƙarama. To ɗan adam adda aiki, kuma aiki yana da bambanci. Amma wurin Allah duk da kalma kun faya kunu, ko mina na cewa ɗaya ka zamo, kun ɗin na an zo da shi ne da yadda za ka yi ɗauka, amma har ya riga abin na ya zamo. To saboda haka su ka ganin cewa Allah nan ya gaji ran Asabar ya hutu, amma Allah babu gajiya. Fi sittati ayyamin wa kana arshuhu, al'arshi tai qabla khalqihima, kahin shi ko shi halitta ya riga yi ta alal ma'i, tana saman ruwa. Wato ruwan ainihin haƙiƙatun nafsil muhammadiyya shi kaɗai ne yake gaban ruwan duka. Allah ya fara yin zati na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ɗaya yake gaban al'arshi. Ita kuma al'arshi ita ce mafi girma dukkan halittar da Allah yi, saboda girmanta tana ta alfahari. Allah yi ta yi komi girma na girma halitta. To Allah ya halitta wani kwaɗo ya zo ya ɗauke ta duka, kwaɗo ya maciji ka ya zo ya ɗauke ta duka ya gewaye ta. Macijin ne ya gewaye ta ya ɓadda ita, ba a ganinta. Shi ko macijin ya yi alfahari, al'arshi da ta yi alfahari ta yi komi girma, shi ko ya gewaye ta shi macijin. To kwaɗo nan shi ko ɗauke macijin nan ya haɗe, shi ko kwaɗon nan ya yi alfahari ya haɗe macijin da ya haɗe al'arshi, shi kuma an ka zo mai ruwa, ruwan nan sun ka dule shi ya zama a ko gani yana ganin ko girma gare su. Ko ruwan nan aka ba mala'iku guda biyu umarni, wannan mala'iki ya ɗibi ruwa ya zuma mu wannan, sai ya kwashe ruwan, ba su ko jiƙe kan ba, bale a ce kan ya samu ruwa, duka ya jiƙe. To wannan nan sun ka tsaya da alfaharin. To ita al'arshi halitta ce mai girma, inda za a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai a ɗunka a jewa, za su zama kamar ka aji sule cikin faɗin duniya, dirhamin ga sule ƙadago. To in sun iya kasu haka nan saboda girman al'arshi. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya yi shi ne liyabluwakum, don Allah ya jarabce ku. Muta'alliqun bi khalaqa ay khalqihima wa ma fihima, abin da yake cikin manafi'an lakum, saman bakwai da an kace da ƙasai guda bakwai, duk abin da yake ciki manafi'an lakum, don amfanin ku ne. Kamar yadda ya ce huwa allazi ja'ala lakum ma fil arli jami'an, ma fil arli jami'an lakum, duk abin da yake bisa gaban ƙasa lakum, don ku ne, in ji Allah. Babu wani abu wanda ba amfani ɗan adam ba, sai dai kai baka san amfani ne ba, amma jin daɗi ne gare ku. Masaliha, don maslaha, liyaktabirakum, don Allah ya jarace ku. Ayyukum, wane na cikin ku ahsanu, ya fi kyawun amalan ga aiki, aikin da in za a ɗauka a kai mazati, to wane na zai yi. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, aikin ku za a gwada mu Allah da annabi. Yan je kiyama ko ne annabi za a nuna mai aikin al'umma tai, kuma za a nuna ma Allah. Wa sayarallahu amalahu wa rasuluhu. To wannan aiki in za ka yi, ba ka son a ɗauki aikin a kai wajen manyanka da kuma mahaliccinka. Ka yi aiki mai kyau don ya ɗauka su ga aikin na ya kyau. To shine a ɗawa'a lillahi, mafi ɗa'a lillahi zuwa ga Allah. Wala in ƙulta, in kace ya Muhammadu lahum, in kace innakum mab'usuna, kai interview da suka ce ku mab'usuna, ana tadda ku min ba'dil maut, bayan mutu kun mutu. Wallahi la yaqulanna allazina kafaru, wa'annan da kahirci yayin da baibiya, la yaqulanna, za su ce imma hazal qur'ani, qur'anin ka ga ma haka annadiqu bil ba'asi, Ciki ne na ka karanta ka ji ana tadda wanda ya mutu, wallazi taqulu, za su ce illa sihirun mubin, wannan magana sihiri ta bayinun bayanan nata. Wa fi qira'atin sahir, ga wata qira'a mai sihiri na wanda ya karanta, wanda ya kwadi. Wal mushara, wanda aka ishara ilaihi annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda ka ce musu haka, haka za su ce ma, wallahi za su ce ma haka. Saboda haka magana kiyama magana ta babba, tunda kaga Allah ya rufe ta ba wanda ya sanar suwa ita, babu. Annabi malaika Jibrilu ya tambayi annabi ya ce mai mal mas'ulu an habi a'lam min as-sa'il, ai wanda aka mai tambaya bai wanda aka tambaya ba, da ni da kai duka ba mu da wani sani game da yoshi na za a yi tashin kiyama. To sai ya aji wannan, sai toga na biyu ya ce akhbirni an amaratiha, ka bani labari da alamominta. To manzo Allah ya ci gaba da ne faɗa mai alamomi, akwai alkubura, akwai asugura, akwai manya-manyan alamomin kiyama, akwai ƙananan kuma alamomin kiyama. Daga ciki ya ce lan tara hatta tara ashara ayatin, wallahi kiyama ba ta tsayi sai kaga ala ayoyi guda 10. To in ka gansu to sannan abin da zai biyo baya. Yace mina na ya ce ad-dukhan na harko kenan, hayaki. Hayaki na zai cika duniya sai ya kwana 40 yana haita ga hancin mutane da bakinsu da dubura baya, wannan hayakin har kwana 40. Yace sannan bayan wannan ya ce akwai kuma naqatu salih, taguwar annabi salih, raƙuman nan za ta hito hissafa, dukin safa shi zai budewa ta hito, tana hitowa ga sanda Annabi Musa hannunta na dama, kawarta ta dama, sannan ta hauni ga hatimin annabi Sulaimana, tana yawo tana buga ma wannan, in ta kai ga wanda a mumini ta ruta mai haza muminu, wannan kuma ta buga mai hatimin annabi Sulaimana, wannan dan wuta, su gaisa. Biyu kenan. Yace na uku nuzulu Isa alaihi salam, saukar annabi Isa, annabi Isa zai sauka. Sannan na huɗu shine ad-dujjal, shi ko dujjal wanda yake la fitnatu azam min ladun adam ila yawmil qiyama. Dujjal ɗin nan babu wata hitina wadda ta kai shi. Laha yana da ido ɗaya tsakiyar kai, sannan yana da fariqul adati ne, sannan kuma ya da ul ilahiyya, yana kiran allantaka cewa shi Allah ne. In ka mutu mutu ya gama ta ce yana tasai, in ya ce ai ruwan sama ana yi, duk abin da zai keta al'ada yana yi shi dujjal. To sannan bayan shi kuma akwai khuruju ya juju wa Majuju. Ya juju Majuju nan simfi ne ko jinsi ne kala biyu. Wannan simfin farko manya-manya halitta, na biyu kuma ƙanana na ƙwarai, haka an ka yi su, suna da yawa, wanda inda za su biyo ga ruwan teku irin tekunan ganin Lagos ko inda suka yi su yawa. To saboda yawansu waɗanda aka gaba za su kurɓe ruwan su shanye, kuma ga su ɗinke na baya in sun zo sai su ga alamun an taɓa yin ruwa nan, sai ce nan an taɓa kwantar da ruwa nan saboda yawan na gaba sun shanye, amma na baya kuma ko suka zo ne har ya bushe, kuma duk saboda yawa ne. To sannan kuma akwai salasatu khusufin, khasbi guda uku, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil magharibi wa khasfun bi jaziratil arab, ai hasbi guda tara kenan. Yan ka hada to na goma ɗin su narun, wata wuta ta ɗarudun nasa ilal mahashar, tana kora mutane zuwa ga taron alkiyama. To wannan alamomin nan su ne duka sai ka gane su alamomi guda 10. To duk wannan yana nuna alkiyama babban abu ne, ita ce yini mai ban tsoro mai tashin hankali. Kowa shi ya aiki don wannan ranar haɗuwa ta da Allah, aiki ne zan mai kyau kuma sakamako ne zan mai kyau, ya zama makoma ce ta zama mai kyau. To wannan shi ne. To saboda haka ya ce inda za ka tambaye su to abin da za su ce la yaqulanna allazina kafaru in ma haza illa sihirun mubinun wala in akharna anhumul azab.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala in akarna anhumul azab, wallahi ya Rasulullah, inda za mu musu jinkirin zakwa azaba ila ummatin, zuwa ga wani lokaci ma'adudatin sananne, a ce sai bayan kwana kaza, la yaqulunna istihza'an, saboda izgilin da ya cika musu baki, suna cewa ma ya habisuhu, misa an ka tsare ta sai zuwa kwanan nan kaza, wai wannan adadin ya musu nisa. Ma yamnu'u minan nuzuli, me hana ta sauka? Haka za su ce inda zaka faɗa musu za su zo azaba bayan kwana kaza, to su ce me hana ta taho kahin wannan? Qala ta'ala, Allah madauki ya ce ala, ita ko azaban nan yawma yatihim, ranar da za ta zo, laisa masrufan, ba ta da control, ba a juya ta, ba a mai da ita, madafu'an, babu tunkuɗewa anhum gabarin su, sai ta saukan. Wa haqa nuzala, ta sauka bihin da su, ma kanu bihi yastahzi'una, abin nan da suka izgili, min al'azabi, na azaba. Wala in azaqana al-insan, in mun ka ɗanɗana ma mutum kafiri rahamatan, wani wadata ko lahiya, minna, daga wurinmu, summa nazza'ana ha, mun ka sonce ta bayan mun ɗanɗana mai ya ji daɗinta, innahu la ya'usu, za ka ga ya yanke ɗan mace, ai mu ai ba magana mu, ai an gama da mu. Shi bai tsammanin jarraba na ana jayewa a ba da maki ta koma dawowa. Sha ɗaya zai a inna ai la ya'us, ai mu an ƙare da mu. Qanudun min rahmatillah, mai yankewa ne daga ɗanmaha, daga rahama Allah. Kahurun, mai butulci ne, mai yawan kahirci, shadidul kubri, mai kuma tsananin kahirci.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفريح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah maɗaukin sarki ya ce wala in azaqnahu na'ama, in ko mun ka ɗanɗana mai daɗi ni'ima bayan wahala na ciwo da talauci, ai masadhun tashahish, la yaqulanna, zai ce zahaba sayyi'at, ai mun ban kwana da talauci, ina yanzu na mallaki kaza fa jari na, ni ba talauci yanzu, ko ni waje ni ka zuwa. Zaka ji ya ce ai shikenan almasa'ib, bai san kuma abin da tahiyyar da zakuwar duka a umarni ɗaya na ba. Allah ya ce abin ya tafiya ta shikenan, sai abin ya ta tabarbarewa, ka sai da wannan ka gyara wancan, wancan ya riga kucci wanga ana cikin shi ko kaga baka yan lalura ce, ka sai ka sai ƙarami ne, kana nan kana riƙon ƙarami ne, abin bai yi, sai dai ka rubu da abin gaba ɗaya, ka na rubu da wannan kamfani ko wannan kasuwanci. Don abubuwa in sun to haka ne, haka nan kuma in lokacin samun yayi, to shikenan kana wannan komai ka taɓa samu, kana wannan business sai wani himman naka, bari mu haɗa da ni da kai, ana nan shi sai jari ne kace naka ya kullu, sai ka zama madadi ne can ga kamfanin ko mina na dai. To Allah ya ce kowane abu suna fitowa kullum min indillah, ma asabakum min sayi'atin wa min nafsika wa ma asabakum min hasanatin wa min Allah. To ƙarshe sai ce kullum min indillah wa ma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Haƙiƙa kenan. To kowannen su da samun da rashin duka duk ƙarshen Allah dina. Duk wanda Allah bai bashi ba mai iya bashi, duk wanda Allah ya bashi ba mai iya tarewa. To duka wannan mutum ɗan adam kashi rabu da Allah, kashi tsammanin wani abu, ya riƙe dai komi Allah. To wannan shine sai ce la zahaba sayyi'at anni innahu la fari, sai kaga mai yawan farin ciki ne, mai takama, Badar Fakhurun mai alfahari na shi wanda an ka ba alan nasu bisa ga sauran mutane, bima utiya, da abin da an ka ba shi. Illa lakin allazina, ka ja shi ko? Illa lakin, sai dai wa'annan allazina sabaru, wa'anda Allah ya ba abu mai kyau. Hankuri abu ne mai kyau. An ce asaburun rajulun, shi hankuri kwatanci ne na mutum ne, namiji ne da ya tashi aure, yuzawwijul haya, sai auri kunya, ita an mata ce. To da ya sun ka tashi wa yuladu, sai suka hai al'aqalu, hankali. Wato shi hankuri namiji ne sai auri kunya, sai sun ka hai hankali. Da zaran mutum yana da hankuri, to sai kaga kunya ta shigo ga abu. Da kunya ta shigo sai kaga hankali, sai a ce hankali dai gare shi. Ko alhirsu, kwaɗai, shi ko rajulun, namiji ne da ya tashi aure, yi zawiju ɗama, sai ya auri ɗammani, ɗammaha, da za su haihuwa wa yuladu sarak, sai sun kai sata. Wato da zaran mutum yana da kwaɗai ya shiga nan yana son abin nan, to abin da an zai biyowa baya shine ɗammani, sai shi ɗammanin zai samai. Da har bai samai ba, sai sata ta hito, sai satai, sai wannan ya zauna, sai shi hashi wannan. To haka suke. To saboda haka hankuri abu na wanda yake mai kyau. So 70 cikin Qur'ani ana cewa annabi ka yi hankuri, ka yi hankuri. To ashe duk abin da Allah zai gaya ma annabi so 70, to muhimmancin abin nan ya ɓaci. Ƙofa da sakatun an rubuta mata babu sabirina, ƙofan masu hankuri, saboda a gwada ma muhimmancin da ya hankuri. To a rinka yin hankuri, in ba a yi ba akwai wahala can gaba. Wani ya ce duk shi ke sa gidan yari cika, rashin hankuri. Zaran mutum ya ce sai ya cimma abu kuma lokaci ne bai yi ba, wahala a can tana nan tana jira ne. To wannan shine. To illa lakin allazina sabaru, sai waɗanda suka yi hankuri alal larra, bisa ga wahalhalu na cuta, wa amilus salihati, suka yi kyakkyawan ayyuka, finna ama'i, a cikin ni'ima, ni'imar da an ka ba su aiki sun kai da ita. Duk kuɗi ne Allah ya baka, aiki ka yi. Mulki Allah ya baka, aiki mai kyau ka yi duka. To wannan ula'ika lahum magfiratun, wayanda adda gasiba ga hankuri ga aiki mai kyau, lahum magfiratun, su ko Allah ya musu tanadin gafara, duk abin da sun kai ƙarami Allah ya yahe shi. Wa ajarun, ga kuma biya, kabirun, lada kenan, kabirun mai girma. Kamar kaci mina na ce huwal janna, ita ce aljanna, ita za a biyan ka. Don haka hankuri aka yi ta yi, kuma aiki aka yi mai kyau. A yi hankuri, sai mutum ya yi hankuri da zaman duniya, sai mutum ya yi hankuri da abin da Allah ya ce a yi, ya yi hankuri ya tashi sadda bai son tashi. Yanzu ana tsakanin hunturu, sanyi ya kai sanyi, ka tattaki ƙawahu, a ce ka hita ka je ka yi sallar subahin jam'i, ko ana ruwan sama ka sa wani lema ka hita ana ruwan nan ka je ka bi jam'i. Duk abubuwa ne su kai hankuri, ba abin nan ba. Sannan ga abu an kawo wanda a haramun kowa ya ci, ta sai kai hankuri ala tarkil ma'asiya, bisa ga saba ma Allah. Kowa ya kama abin nan ya ci, da kai su ba garin ku ba, kuma abin ga haramun ne an ka, to sai ka yi hankuri baka ci ba. To duk wannan hankuri na zai shigowa. Don haka asabru salasun, hankuri kashi uku ne: sabrun ala da'ati, wa sabrun ala tarkil ma'asiya, wa hankuri bisa ga barin saba ma Allah, hankuri bisa ga abubuwan da Allah kawa na da'a, wa sabru alal bala'i, da kuma hankuri bisa ga bala'i. Kana da gida mai kyau, Allah ya ku gobara ta ƙone, kai baka san missa Allah ya haka ba, shi ya san abin da ya haka, kai ne baka sani ba. Duk waɗannan abubuwa inda za a gwada ma mutum dalili, to zai gano. Yanzu mutum ya kalli kissa Annabi Musa, zai gano irin muhimmancin waɗannan abubuwa. Annabi Musa da ya kalla karatu ya ga abin da annabin da aka gaba ne, wanda shine lambatu, Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah cewa rabbi arini kaifa tuhuyil mauta, abin nika so Allah ka gwada mai yadda aka tadda matattu gobe kiyama, amma in gani nan duniya yanzu. Allah ya ce mai awalan tumin, kai baka yi imani ba, kai da na ganin kai ne kusa garan. Ya ce a'a, walakin liyatma inna qalbi, ina so in samu wani abu cikin zuciyata, sannan kuma in ba wani ansa Kan wanga magana wani na zaka ba ansa ce Lamaruzu da ka aikan na ta ni gaya mai Allah aiko ne ce wani Allah ne ce mai kashewa ya raya. To farko abin da ya ce ya taba rayawa gabanka ka gani, abin da ya ce mini ni shiru. To yanzu in an ka tasowa gabana, in ya sake ce mi haka ko shi ko mai kawai, sai in ce eh, lalle an tada matacce gabana. Sannan ni ko zan ƙara samun taɗamini na natsuwa cewa kana tada matacce. To wannan abubuwa guda biyu sai sani ka so. Ya ce to shikenan, wa khuz arba'atan min ad-dayri, ka samu tsuntsaye guda huɗu. Wa emiri na ce ka je ka diwa masu tarihu ka ɗauko irin kalolinsu. Sai kalli maiki yana da nashi tarihi, ya kalli dawus yana da nashi tarihi, ya kalli hankaka tana da nata tarihi, ya kalli zakara. Wayan kowane su akwai wani abu da ya faru da wani annabi na wannan lokacin. Ita hankaka ne tana da tarihi nata a lokacin Annabi Nuhu, ruwa bayan ruwan duhana da aka kira ta don ta je ta nuno inda jirgin yake son ya sauka. Shin ruwan sun ɗaga wurin? Hankaka ta yi ta gudu, ba ta tsaya ba. Shi kuma ɗawusu shi ne ya shirya ya ɗauki wata macijiya, macijiya na ta ɗauki shaiɗan Iblis ta wuce da shi gate ɗin aljanna, har ya je tura ma Annabi Adamu iccen da Allah ya ce kai ce tura shi ya ci. Don Allah ya ce wannan icce kuwa kula min ha haisu shi ito ma ragada, komi kuka so da kai da Hawa ku ci cikin aljanna, amma banda iccen ga. To sai tura shi, ya tura ita Hawa, ita kuma ta Hawa ta tura Annabi Adam, sai an ka ci. To shi na da wannan tarihi. Akwai zakara, shi kuma lokacin Annabi Sulaiman ya rashin lafiya na mura, ya ce mina na kamata ina waziri hudu hudu ya taho. To shi ko hudu hudu zakara ne, waziri ne, mataimaki ne na gehen duk abin da ya shafi tsuntsaye. To ya tambayi hudu hudu, mi ya kamata ga mura gar ta kiya mini, ina magana tana zama ba ku ji sosai. Ya ce to ni kasu ina da wani abu da mataimaki na shi zai hana. Ce a'a, ba ni tambaye ka ba. Ce to a yanke zakara, a sa mai yaji, kayan yaji, to shi na wannan magani. To wannan shi ko yana da. To shi kuma lokacin Annabi Ilyas nan ne an ka samu shi kuma maiki, amma na manta mina na faru, akwai abubuwan da ya faru lokaci ne. To ya samu yan ga tsuntsaye sai kace kanunsu duka. To da ya kace kanunsu duka, sai ya ɗauki gangar jikin da gashin da komai ya ya muci ya buge, kamar ya kwaɓe nama ba tare da ya hige gashin ba duka, amma kanu suna wuri ne a ji guda huɗu. To an ce shi Annabi Ibrahim yana da wani kusurwa wurin ibada da yake zaunawa yana ibada, wanda dutsuna na guda huɗu suna da angul koce kusurwa. To da ya muci naman sai kasa naman kashi huɗu ko ina, nan da can da nan. To Allah ya ce ka kare, ya ce to da uhunna ka kirayi wanda kaka so, yati naka sa'ayan, zai zo ma da gaugawa, kuma za ka ga wanda za a haɗa shi. To sai fara maiki, sai ga wannan nama ya koma ce, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, gashi ya haɗu tsuntsunai amma babu kai. Ya ɗauki kai sai ya kafa, sai ya koma ce yana tasbihi, ya zama tsuntsunai an ta sai gaba nai. To ko mu kiran wani sai gonga nama tunda ya cuɗanya gashin da naman, sai ga naman ya koma can ya komo nan, har ya haɗu ya zama shi kuma nashi ya koma ya kafa mai kai, shi ko kuma can yana tasbihi. Duka tsuntsayen ga guda huɗu Allah ya ce mun ka tasuwa mai gaba ne, kun ga sun koma suna kuka gaba ne bayan duk shi ya yanke kakkace kanunsu. Wa alam anna Allah azizun hakim, yasa Allah azizu ne kuma hakimu ne. To shi na shi ko Annabi Musa ce ina son ni ko in koyi da dan uwana yadda ya ce a gwada mai, to ni kuma ka gwada min yadda kaka adalci in gani. A baka yadda kai ni ina adalci duniya ba? Ce a'a, ina koyi da Annabi Ibrahim ne. To sai an ka ce sai in ko za ka iya hankuri, komi ka gani kakka yi magana. To Annabi Musa ce eh, lalle komi ni gani ba zan yi magana ba. To ni ko ina gwada ma adalci na nan duniya, ko kaga abu baka san wanda yake ba, to wadani shi na adalci ne. Sai aka ce kama hanya. To sai Annabi Musa ya kama hanya, da yatta ya gaji, to sai je cikin wani kali, wani wuri na inda an ka gewaye, an ka yi shuki-shuki, an ka yi rijiya ciki, amma yana kan kusa ga hanya. To sai dai Annabi Musa da ya zo rijiya ga da awaje wadda an kai bayan kali, mai shan ruwa duk ya sha, shi ko sai je cikin kalin ya zauna. Kaga duk wanda zai biyo bai gani Annabi Musa, amma Musa yana ganin wanda awaje in ya zo shan ruwa. To Annabi Musa yana zaune, sai ga wani mutum ya zo da doki ne, shi ko dan kasuwa ne wanda yake jalli ne duka ga jikka, ya daure su ga siddin doki. Da ya tsaya ji ɗaya ɗibi ruwa ya sha, wajen ya zabura ya hau, Sai jikar ga ya shure ta, sai ta kaci, wanda duk shine jalli ne, kuɗi ne, sai ta faɗi nan. Amma kuma ga sharɗi a da Annabi Musa komai ya gani kashi magana, ko da ya ce ma wannan to ga kayanka ne kashi, ya ce ya yadda, to ana son kuma a gwada mai adalci. To sai ga mutumin ga ya hau ya kama doki ne ya tahiya. Annabi Musa yana kallon ga jikar kuɗi kuma ya kamata ya kira, amma shi ya alƙawarin bai cewa ƙala. To shikenan sai ga wani ya zo, shi ko zakko wanda ya don sha ruwa, ko da ya zo sai ga jikka ya buɗe ya ga kuɗi. Ya kamata Annabi Musa ya ce mai aje ba ta haka na ba, amma kuma an ce kai ci ƙala. Da ya to ga kuɗi na sai ya ɗauki kuɗin ga, sai shi ko ya hau, shi ko sai ya haura sun ka shi wanga yana shi ko ya nan inda ba za su haɗu ba. Ana nan sai ga wani ya taho, shi ko makaho ne. Ko da ya iso sai ga ruwa amma kuma babu wanda zai iya ɗebowa, shi kuma ba gani ya kai ba. Don haka bari samu wuri ya zauna, in mai wanda ka gani ya zo shi da Allah taimaka min da ruwa. To yana zaune, wancan na farko ya tabe ga kuɗi ne ba, sai sake dawowa sai wurin rijiyar. Ko da ya zo da inda ya dawo bai haɗu da wani ba, don haka da ya zo nan sai ga makaho. To sai ka tambaya ta ina kuɗi na da ne ya suwa nan, dan na tabbatar da hannun iso nan da kuɗin. To amma daga nan ni ka tsammani ne yadda kuɗin, don ga hannu na dawo ban haɗu da wani ba, sannan kuma ban ga kuɗin ba, don haka nan na niyan shi su. Sai ce to shi ko bai gani ba. To a nan Musa shina gani ana gadar ga ya kamata ce ba shi ya ɗauka ba, amma tun da ya alƙawalin an ce kai ce ko kashi magana, adalcin za a gwada mai to bai kucewa ƙala. To aka yi ta rigima, wallahi in maka bani kuɗin ganau ba sai dai in halaka ka. Sun ka to halaka ni, suka yi ta rigima da makahon ga da wannan. Ƙarshe sai gashi sai ya kashe makaho. Da ya kashe makahon ga sai Annabi Musa ga to wannan abu shi fa ya alƙawarin mai magana, amma yanzu kuma zai ƙyale wanga ya kashe wannan musulmi, ya kashe musulmi kuma ya taya tai, don haka shi ya kamata shi magana. To kayan shi magana sai ga an turo mala'ika Jibrilu. Allah ya ce halan kaga abin da ya faru? Ya ce ya to halan akwai abin da ya daure ma da kai. Ya ce gaskiya duk abubuwan ga sun daure mai da kai. Allah ya ce to mala'ika ya ce Allah ya ce a gaya ma abin da ka roƙa na kana son ka gani adalcin da aka yi. To wannan wanda kaga ya faru nan to adalci kenan. Yanzu kana neman wani bayani a ƙara ma game da abin da ya faru, ka dai ga abin da ya faru, to amma abin da a ciki dunkule abba ka gane ba. Ya ce to bari a bayyana. Sai aka ce mai wannan na farko wanda ya zo da doki bayan ya sha ruwa kuɗin sun kasance gare ya ce to asalin kuɗi ba dukiya ta ba, saboda haka Allah ya anshi dukiya ta. Wannan da ya zo na biyu asalin kuɗi na mahaifin wannan na da ya zo na biyu, amma mahaifin bai da rai kuma ɗan nan guda gare, saboda haka da mun ka anshi kuɗi mun ba su ga ɗa ne da ya haihuwa an mai su amai. Ya ce shi ko wannan makahon da ka gani da yana gani, to ganin da shi kai shi ya kashe uban wannan shi makahon baban wannan da son kama hada na harkon nan. To yanzu shi ko ya yanzu mun sa ya rama wanda ya kashe mai uba shi ko ya kashe shi. Sai gano karatun yanzu da an kai tafinta ya gano ta hito hili, shi makahon ga kashe shi da an kai don shi ya kashe uban wanga mai dukiyar na harko, shi kuma kuɗin ba nashi ba ne nan wanga ne wanda an ka guda mu na biyu, don haka an guda mai dukiyar baba ne. To shine duk abubuwan da Allah ya kai adalci bayan ƙasa, ko ka sani ko baka sani ba adalci ne. To kuma wannan lokacin Lukman irin wannan ta faru, Lukmanul Hikima asalin shi al-Habashi, mutumin Habasha na Ethiopia, shi Lukman yana cikin mutane baƙaƙe masu daraja guda uku ba a yi su daraja ba duniya, da Lukman da Lukman da Halir da wani na guda na uku ɗinsu Mahajja'u ibnuwa aka kira ne, su ne waɗanda sun kai kowane baƙin mutum daraja a duniya. To shi Lukman ba annabi ba ne, don an yi ta tattaunawa. Mala Abdullahi ma ya kawo ya ce da Lukman da Zulƙarnaini laisar bi anbiya walakin auliya ya ce. To Lukman ɗin na yare ni annaba sun tashi hannu ne har kusan su 70 shi Lukman. To shi na yake gaddama da ɗanai, ɗane mai ilimi na shi kuma ga ana ganin annabi ne ko ba annabi ba, ana muhawara kan shi Lukman. To sai ce mai ya bunai inna kullama yaqalillahu huwa khairu.
Shi Lukman yake ce ma ɗan da ya haiwa mai ilimi na shi kuma ga ya annabi ne, don haka magana ta masu ilimi. Yace komai Allah ya yi duniya, ko ya mutum daɗi ko bai daɗi, huwa khairu. Yace a ya abaci inna na shahadu ba'alul ashiya khairun wa ba'aluha sharr. Mu mun shaidar da wasu abubuwa da Allah kai alheri, wasu kuma sharri. Yace mai bal inna kullama yaqalillahu huwa khairun. Uban ne ya faɗi, ɗan ya faɗi. To wattafaqa wa safara, sun ka shirya tahiya da uban da ɗan. Shi yasa aka ce mai Luqmanul Hakimi ko Luqmanul Hikima, saboda wanda ya faɗi abu zai gwada ma abin da zai sa kai da kanka ka yadda da abin da ya faɗi. Suka hau dabba alfadara suna tahiya. Cikin ta yadda suka yi sai sun ka kai wani wuri, dabba ga tana aje ko sun ka dogare ta, dabbar ta mutu. Don haka kowa tahiya ta koma ta ƙawahu. Suka ci gaba da tahiya da uban da ɗan ƙasa. Sun ka cinki wani alƙarya, wani gari. Ya ce ya kamata baba wancan gari in mun je mu tsaya nan mu huta. To shikenan, ba su kai garin ba, suna cikin ta sai ɗaya Lukman sai ɗaya cimma wani ɗane ɗin, sai cimma wani kututturen ice cikin ƙasa haka, sai ɓurme mai ƙafa, sai ɓulle ƙafa ya hito. Shikenan an ka samu matsala, an ka tsaya, ba su kai garin ba. Sai ɗan lokacin da sun ka kalli garin, sun ga ayin bombin ɗin garin nan, wani irin walƙiya ta walƙa ta boston ɗin garin gaba ɗaya, sai sun kai tsaye. To shi na bayan wannan bombin ɗin ya wuce, wa'ata atin sai ga mai zakkuwa ala suratu adamin, mala'iki ne amma zo sura ɗan adam, sai zo gaban su ya tsaya. Sai ce ma Lukmanu, anta Lukman? Ya ce ana Lukman. Anta Lukman? Ya ce ana Lukman. Salasan so uku yana cewa kai an Lukman, ya cewa ni an Lukman. Ga na uku sai ce to wa ana Jabra'ilu, ka gan ni ne mala'ika Jibril, kana fi sama'i rabi'a, ina sama ta huɗu, fa arsalani rabbi, daga nan sai Allah ya kira ni, sai aike ni, ya ce an ahliku hadhihi alqaryata, in je maza maza wancan gari da kuka son ku tai da kai da dan ku aje zango ku huta, to in je in bombing din gari. Fa ara kuma ni gane ku kai ko da kai da dan kun shirya ku kai garin, kuma an ce in je in halaka duk wanda a cikin in bombing ne, kuma nan na kuka son ku kai kuku, to sannan kun ba ku cikin wanda aka son a halaka. To wasu ala rabbahu, sai na roƙi Ubangiji na, nace an yi shagila bi shagilin, wa'ancan mutane Allah ka shagaltar da su, matsalar za ta tsaye da su kas shiga garin. Sha wannan jin ciwo da kaga ɗanka yayi icce ya burme ya ƙawa, don ka kuje garin in gama da ku. Wa akhadha rijlahu, sai kama ƙahon yaro, shi mala'ika Jibril ya kama ƙahon ɗan ga na Lukman, wa masaha ya shahita, dan sun riga sun cire iccin da burme ta, ya shahita wa bari ta warke fil hali wannan time, saboda mu'jiza ta shi Jibril. To bayan haka ya shahita kawai ta kuma lahiya lau, to sai juya shi Jibril sai tahiya. To yana juyawa sai uban ya sake maimaita magana ga ɗanai, ya ce ya bunai, ya kai ɗana, inna kulla ma ya qalillahu huwa khairun, komai kaga an yi Allah yi shi to alkhairi na. Sai ce ya abu haka zal amru kama zakirtu, haka al'amari kamar da ka faɗi. Amma can gida ce a ba'aluha khairun wa ba'aluha sharrun, sashi alkhairi sashi sharri. Amma yanzu an fassara mai jin ciwon ga ya a game su cikin yan wuta, ai bombin ɗin gari suna ciki, Allah ya tsere su wurin ne kayan su isa a yayi abin da zai yi. To wannan duka suna nuna duk abin da ka gani babu wani abu wanda Allah kai wanda ba mai kyau ba. Shine manzon Allah ya mu'minai kirari ya ce ajaban li'amril mu'mini, wallahi akwai burgewa da ban mamaki cikin al'amarin mutumin da yake mumini ne, ya anshi suna ne zama mumini, to akwai ban mamaki. Yace za a sabatu khairun, in Allah ya bashi wani abu na alkhairi shakara, zai ma Allah godiya. Shi ko man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Yace za a sabatu kuma sharrun, in wani abu ya zo wanda ya bata mai rai, sabara, hankuri zai yi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Kaga ana cika mu masu hankuri lada ba a koli sai. To ina faɗuwa take? Nan an baka ka godiya an ƙara ma, nan kuma an hana ma kayi hankuri an cika ma aikin kalla hankurin da kai. To manzo Allah ya ce komai na aikin mumini babu faɗuwa. To saboda wannan kenan. To saboda haka Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce idan abu ya samu mumini to zaka ga wannan mumini ula'ika lahum maghfiratun wa ajrun Kabirun, suna da wata irin lada, lada mai girma. Mina na Allah da huwal jannatu, ita ce aljanna. Wala allaka.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, wala allaka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, zaka zamo tariku ba'al ma yuha ilaika, mai barin sashen abin da anka aiko ka, wala tablughuhum, idan baka isuwa ba iyahu wurin su, don mi? Don tsoron litahawunihin, kasu walakanta ka biyi wannan kashi hana ma ka je ka ida saƙon Allah. Abinda aka yi kenan, don tsoron wala'iku biyi sadaruka, kaggaban kai cika, wa ma'ana su bata mare saboda maganganu ta dai faɗa musu wanda yake walakanta shi walakanta bi tilawati alaihi li ajali an yaqulu laula halla, gudun kakkaso su ce ma me ya hana laula unzila alaihim kanzun, me ya hana a saukar da wani taska? In Allah yana son mu bi ka, a baka dukiya kana ba mu, to in kana son Allah na son mu bi ka. Au jaa ma'ahu malak, ko a sauka ma da mala'iki zama escort, ko mika wadi kowa na jin tsoron mala'iki, ba halittar da ya sanya ba, dole bi. Me hana a yi ma haka? Yusaddiqu, mala'iki ya daura gasgasta ka kama ikitarakna, kamar yadda suka yi tsibirbirin a baka. To duk wannan abu kakka damu, inna ma anta naziru, kai dai faɗa musu mai gargaɗi haki, ba mai cilasta mutum sai yayi ba, ka faɗa mutum ɗai. Fala alaika illa balagu, ba abin da ya zama gare ka sai i da saƙon Allah. La itilal itiyan, ba tahowa bi ma tarahu, da abin da suka yi tsibirbirin a kawo musu ba, wannan ba aikin kana ba. Kai dai faɗa musu saƙon Allah, shi kenan a bisa gare ka. Wallahu, shi kuma Allah, ala kulli shay'in, da wannan isu wanda kai da abin da ba shi ba duka, shay'in ya dunkule komi, wakilun, Allah wakili na, hafizun, mai tsaro na, wai jazihin, kuma yana saka mu mutane duk abin da aka yi. Allah ne wakili, khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakilu, maƙagi komi kuma wakilin komi. Babu wani abu ko kaji an ce mala'iku na rubuta su zama shaidu, mala'iku na da kaza, duk wannan abubuwa kawai abin da don ƙarin ɗai a samu ka tabbatar da hujjoji ga sun yawa, amma ko ba su yi ba, Allah shi yake sane da komai, kuma komai sai ya maimaita shi, sai an yi ma bayanin abin da mutum ya aikata sadda ya yi shi da wurin da ya yi shi da inda ya yi shi. Don haka kar ka damu da abin da suka faɗa maka, i da saƙo ɗai. Manzo Allah kuma ya i da saƙon, babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai isuwa ba. Am yaqulu naftarahu.
أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟ صدق الله العظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce am ɗin nan bal tana da cirata ne, za a aje wani labari a shiga wani. Shin a yaquluna, suna waɗi, iftarahu, kai ka ƙaga ayil Qur'an, wannan Qur'ani ba daga Allah ne ba. Ƙul, ka ce to hatu bi ashari suwari, ku taho min da surori guda 10 cikin sura 114 da Qur'ani yake da su. Yana da 85 Makka, 24 Madina.
Yana da aya 6666 ko 6612, yana da harafi 8,008,888 shi Alƙur'ani. To ku to mini da 10, ni na ɗebe muku 104 cikin surori ne da yake da tun da kun ce ni to ƙirƙiro shi. Don me ku mislihi, ku to da irin wannan fil fasahati wal balaga, yadda wannan Qur'ani yake da fasaha da balaga da uslubi, to kuma ku zo min da irin wannan sura guda 10. Ita kuma abin da as-sura laha awwalun wa akhir, abin da adda farkon fara da ƙarshe. Aqalluha salasa aya, sura karancinta aya uku, sura aya uku shine sura. To in ni zo antum arabiyun, ku Laraba ne iri na, ka ce su ma da sura 10, yadda nake da fasaha balarabe kuma Laraba kuke masu fasaha, ku kawo mini wa'annan da aka challenge na wannan lokaci da annabi ya magana da su, saboda tsananin fasaha su, in ka taka sawunka ka wuce an ka kawo su wurin sawu, suna ce ma wanga sawun mutum ne namiji ko sawun mace ne, saboda fasaha su. Kuma in mace ce tana ɗauke da juna biyu, suna cewa mace ce kuma tana juna biyu, ga sawun ka ɗaya da ka taka ka wuce, saboda fasaha su. To Allah ya ce to ka ce musu ai su ma masu fasaha ne irin ka, to su zo ma da wannan muftarayatin, su kaga nasu shi ma wannan sura guda 10 zan abin kagawa. Wa innakum arbiyuna, Laraba kuke iri na, husaha'u, masu cike da fasaha, misli ai takhazihin biha aula summa bi suratin, da sun ka kasa sai annabi ya ce so me bi surat, wato bi suratin mislihi wa da ushuwa da akum min dunillahi in kuntum sadiqin. To na aje kuma na rage tara, ku zo min da sura guda. Wada'u ku kiraye al mina nasa lil mu'awanati, duk wanda za ku iya kira mai kama muku, ko aljani ne ko mala'iki ko shaidani ko wani irin abu na dai ku kira, an ba ku dama. Ala zalika manistada'atun min dunillah, duk abin da ba Allah banda za ku iya kira ku kira, ai gairihi in kuntun sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, gaskiya mai cewa annabi sheto da Qur'ani, to kuma ku to da naku fi annahu ibtira'u, shi ya kaga shi. Wa in lan yastajibu lakum, in kace haka ba su karɓa ba, ai min da'awattumuhu, na abin da ka kiraye lil mu'awanati, fa alamu, to kace musu ga sanarwa, khidabun lil mushrikina, ku sani anna ma unzila, Qur'ani abin saukarwa na bi ilmillah, ai mutalabbisan daga wajen Allah zuwa Baitul Izza, da Baitul Izza zuwa nan duniya, annaqalu sautu bi sauti. Qur'ani ya ɗaura sauka aya goma goma, sauti ne ba takarda ne fefa ba, daga Jibril zuwa annabi, daga annabi zuwa sahabbai, duka sauti ne ba fefa ne rubuce ba. To har ya kammala, to kuma ku taho, ai annama unzila bi ilmi Allah wa laysa ibtira'un alaihi, Qur'ani babu kaki garai. Wa an ɗin nan mukhaffifa, ai annahu la ilaha, babu wani abin bauta da gaskiya bisa ga kuma cincimta yanka yi ibadat illa huwa, ce wanga Allah mai wannan sibobi. Wa hal antum, kun yadda da wannan, muslimuna, za ku zama musulmai ku miƙa wuya ba da hazihil hujjati, bayan wannan hujja alqadi'a mai yanke hujja, in kun yadda to ai aslimu, ku jayu ku miƙa wuya. To kuma wanda duk ba haka aka gaba ne ba, to sai Qur'ani ya ce to man kana yuridu hayatad dunya, nan ne ka aje ko.